Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV. A yau ma za mu kawo muku labarai da tarihi kan ƙofofin Kano tun daga yanda aka gina su har zuwa yanzu. Ƙofofin da suke tun da har zuwa wanda aka ƙara suka kasance a yanda suke a yanzu. A baya mun ba da tarihin ƙofofin Kano tun daga kan ƙofa ta farko, wato ƙofar Kansakali. Bayan ƙofar Kansakali sai muka ba da tarihi akan ƙofar Waika, wacce ita ce ƙofa ta biyu. Sai kuma muka sake ba da tarihin ƙofar Dankwai, wato ƙofar Dawanau kenan, ita ce ƙofa ta uku a gina a jihar Kano. Bayan ita sai muka ba da tarihin ƙofar Lunkwi, wacce aka fi sani da ƙofar Ruwa kenan. Bayan ƙofar Ruwa sai muka tafi sai muka je ƙofar Mazugal, wato da Lunkwi da Mazugal an haife su ne tagwaye. Ita Lunkwi ita ce aka fara haifa, sannan sai ƙofar Mazugal, amma dai tagwaye ne wayanda aka haife su uwarsu ɗaya. Sai kuma muka tafi ƙofar Wambai. Ƙofar Wambai dai ta ci sunaye ne har uku. Ana kiranta da ƙofar Wambai, ƙofar Dagaci, ƙofar Adama a wancan lokacin, amma yanzu tana ƙofar Wambai. Bayan ƙofar Wambai sai muka ba da tarihin ƙofar Hanga. Bayan tarihin ƙofar Hanga sai muka ba da tarihin ƙofar Gyartawasa. Muka ba da tarihin ƙofar Ƙawaye. Muka ba da tarihin ƙofar Kawan Ƙari. Wayannan duk babu su, amma akwai gurin, akwai gidajen manya masarauta a gurin har yanzu. A yau kuma za mu tashi ne a kan ƙofar Barbushe. Kasancewar wannan ƙofa babu ita, amma dai akwai tarihinta yana nan a rubuce, ga gurin kuma inda yake. Ƙofar Barbushe, yau za mu tashi a ƙofar Barbushe, sabida haka ku biyo mu don ku ji yadda al'amuran za su kasance. A ƙofar Barbushe dai tana nan a daidai ƙofar gidan Wazirin Kano, ɗaya daga cikin ƙofofin farko wanda aka gina a Kano tun shekara ta 1112. Makaman Kano na wancan lokacin na Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisu, wato ɗansa wanda ya bashi makaman Kano, wanda shine makaman Kano na farko. Ya ci gaba da haƙan gwalolo, ana haƙan badala, ana gini, ana ci gaba da tafiya. Inda aka zo daidai tudun Wuzir, aka ci gaba da aiki. Makaman Kano yana nuna gurin da za a haƙa, a yi haƙan gwalolo, aka ci gaba da ginin badala, ana yin tubali, ana gini. Sai da aka zo daidai wajen tudun Wuzirci, daidai kusurwa, inda a nan ne aka yi kusurwar badala ta Kano daga ɓangaren dama da gidan Wazirin Kano. Aka ci gaba da gini, aka zo daidai ɓangaren hagu da aka miƙo, aka zo daidai ƙofar gidan Wazirin Kano. A nan ne aka fidda tsoron ƙofar gari, wato ƙofar Barbushe, wannan ƙofa ta wannan lokaci wacce take da daɗaɗɗen tarihi a wancan lokacin. Bayan an gama gina ƙofa, aka yi mata rufi, aka yi mata shafe da makuba, ƙofa ta fita ta daidai. Makaman Kano Yusa ya tabbatar da cewar lallai ta yi. Shi makaman Kano a wancan lokacin dai shine wanda yake kama wa sarkin Kano aiki, saboda ayyuka sun yi wa sarki yawa, shine ya naɗa shi a makaman Kano na farko. Bayan an gama ne ya aika da mahaifinsa Usman Gijimasu ɗan Warisi cewar sarki ya zo ya ga ƙofa ya sa mata suna, inda sarki ya taho a wancan karan a Kano duka babu doki sai dai jaki. Shi ma sarki akan jaki ya zo a wancan lokacin, sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi, inda ya zo ya zagaya ya ga ƙofa ta yi, ya saka mata suna ƙofar Barbushe. A baya dai mun yi bayanin wane ne Barbushe. Barbushe shine ɗan Gyartawasa, inda mahaifinsu ya haife su su uku. Aka samu Kawan Ƙari shine babban wansu, sai kuma Barbushe shine na biyu, sai kuma ƙanwarsu Turunku. Shi dai Barbushe shine wanda aka sani wanda ya zauna a kan dala tun tsawon lokaci, wanda yake zuwa yana yin farautar giwa, ya sabo ta a kafaɗa ya taho.
Ya wuni yana tafiya da giwan nan har ya kawo ta kan dutsen Dala. Wannan shi ke nuna ma irin ƙarfin mutanen a wancan lokacin da suke. Sannan kuma ba za ka zama shugaba ba sai ka zama ka kasance matsafi sosai 100%, ka kasance mafarauci. Irin wannan jarumtakar take sawa so da yawa sai a ga ka gawurta, sai a saka ka a matsayin kai ne shugaba a tafiyarsu ta bautawa dodon tsafi a wancan lokacin. Shine har Barbushe ya kai ga yana bautawa Tsumburbura, inda mutane za su taso na ƙauye a wancan lokacin inda suke ɗiban wannan bunsurayen baƙaƙe su tafi kan dutsen Dala su kwana don a ba su labarin cewar idan an yi noma bana za a samu alheri ko ko a'a damunar ya za ta zo, za ta zo da matsala ne ko ko a'a za a samu amfani da yawa. Inda shi kuma Barbushe zai shiga cikin bukkar Tsumburbura ya fito musu da labari washe gari, inda zai musu bayani wannan damunar za ta zama an samu alheri da yawa na noma saboda su manoma ne, ko kuma ba za a samu alkhairi ba. A cikin wannan yanayin ne suka zauna, Barbushe ya kasance a shugabansu. Matarsa ita ce Kadaɓa, 'yar Kwaciri Ba'agale, shi ne mahaifinta. A Barbushe an haifa masa 'ya'ya guda uku a wancan lokacin. Ta farkonsu ita ce Gwale, ta biyu kuma ita ce ta Kawo, ta uku kuma ƙaramarsu ita ce Bulbula a wancan lokacin. Tun bayan da dagaci wanda ya zo daga Borno ya biyo ta ƙofar Wambai, wacce ita ce ƙofar dagaci a wancan lokacin, ya shigo cikin birnin Kano, inda wannan sarkin ya raka shi ya fita ta ƙofar Barbushe. Daga nan ne aka canja wa wannan ƙofa suna ƙofar Barbushe. Wannan sarki ya ce a daina kiranta da ƙofar Barbushe, ya canja mata suna da ƙofar Bai. Kasancewar yanzu ƙofar ba ta nan, amma dai tana nan kusa da gidan wazirin Kano na wannan lokaci. Tun daga wannan lokacin ne ta shekara ta 1425, tunda Sarki Dauda ɗan Kanajeji ya canja wannan ƙofa suna daga ƙofar Barbushe ta koma ƙofar Bai, shi kenan aka canja mata suna. Tunda aka fara ginin ganuwar Kano, wato haƙan gwalalo da gini da gina ƙofofi, tun daga wancan lokacin wanda sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi ya yi, ake ta haƙa. Lokacin da aka zo daidai ƙofar Bai, lokacin an yi shekara 12 ana ginin ganuwa ke, ba a gama zagaye Kano ba a wannan lokacin. Sabida haka mun ba da tarihin ƙofofi da dama. Yanzu muna ƙofar Barbushe, inda nan gaba kuma za mu tashi a wata ƙofar har sai mun zagaye ƙofofin da ake da su a cikin jihar Kano. Sabida haka in yanzu kuka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, ku danna mana subscribe, daga bisani ku danna mana ƙararrawa don sanar da ku abin da muka ɗora a kan lokaci. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action. Na godiya da masu kallon mu.
Yarinya, me kike a nan gurin? Dan dai ina son ki ne na ga na ga.
La. Ni har ma ka bani kuɗi.
Ban baka labari ba. Akwai wani ɗan
To baba Shitu, kanin ubana ba ko kanin uwata da ya zo ya gayan gaskiya. Hir wallahi hir dakata haka kuskura dan mare mutunci me a garin nan ba uwa bace.
Waya Allah, jama'a ku taimaka! Waya baba!
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.